To a cikin labaran za ku ji cewa ta babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirka. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana shirinta na sauyawa makarantu 359 matsugunai sanadiyar karuwar ayyukan 'yan bindiga. Kotu ta kori karar da gwamnatin Delta ta shigar na hana EFCC da ICPC bincike kan kashe kuɗaɗen jihar. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa likitocin Kenya sun sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yajin aikin da suka ɗauki watanni 2 suna yi. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana. Yau dai muna 9 ga watan Mayu shekarar 2024. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana shirinta na sauyawa makarantu 359 matsugunai sanadiyar karuwar ayyukan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a faɗin jihar. Lokacin da yake magana a wani taro na masu ruwa da tsaki, gwamna Uba Sani, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jiha, ya ce ayyukan 'yan bindiga kamar satar ɗalibai a Kuriga da wasu makarantu da ke faɗin jihar na dagula lamura ɓangaren ilimi. Ya ce a dalilin haka ne yanzu haka gwamnati ta fara shirin sauyawa makarantu 359 matsuguni zuwa wasu wurare da babu matsalar tsaro. Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke kashewa tare kuma da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Hari dai na baya-bayan nan da ya ɗauki hankali shine wanda 'yan bindigar suka kai ƙauyen Kuriga da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun, inda suka sace ɗalibai da malaman makaranta. To a wani labarin kuwa, babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika tare da 'yarsa da wasu mutane biyu kan kuɗi naira miliyan 100 kowannen su. Ana dai zargin su ne da almundahanar kuɗi ta naira biliyan 2 da miliyan 300. Kazalika kotun ta ce dole ne su gabatar da mutane biyu da za su tsaya musu, kuma su kasance suna da kadarori a Abuja, sannan kuma su kasance cikakkun 'yan ƙasa. Bugu da ƙari, waɗanda za su tsaya musu dole ne su rubuta rantsuwar kotu, a yayin da kotun ta haramta waɗanda ake zargin yin balaguro zuwa ƙasashen waje ba tare da amincewar kotu ba. Mai shari'a Oji ya ba da ya tsare waɗanda ake tuhumar, wato da ya ce a tsare waɗanda ake tuhumar idan har ba su cika sharaɗin ba da beli ba. Za a fara shari'ar ne a ranar 10 da 11 da kuma 20 ga watan Yunin bana. To nan kuwa, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Asaba na jihar Delta ta amince da hukumar, wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da kuma hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC da gudanar da bincike tare da gurfanar da jami'an yankin Delta a gaban kuliya domin binciken wasu jami'an gwamnatin jiha da ake zargi da aikata almundahana. Mai shari'a Folashade Olubanjo ta bayyana cewa hukumomin wanda aikin su iri ɗaya ne suna da ikon yin haka. Kotun dai ta yanke hukunci ne a karar da babban lauyan jihar Delta Ekemaji Owarowo ya shigar, yana kalubalantar ikon hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa guda biyu da su binciki kuɗaɗen gwamnatin jiha tare da gayyatar jami'an jihar Delta domin yi musu tambayoyi yayin gudanar da wannan bincike. Gwamnatin jihar dai ta buƙaci kotun da wasu abubuwa da ta bayyana cewa majalisar dokokin jihar ce kawai take da ikon gabatar da haka. To nan kuwa, gwamnatin tarayya ta shirya tsab domin fara yin sabon bincike kan wasu kuɗi naira triliyan 2 da biliyan 8 da kamfanin mai na ƙasa ya yi ikirari ya biya a matsayin tallafin mai a lokutan baya. Wani kamfanin bincike mai suna KPGM ya gudanar da bincike na farko inda ya rage yawan kuɗi daga naira triliyan 6 zuwa triliyan 2 da biliyan 7. Da yiwuwar dai gwamnatin tarayya ta yi amfani da masu bincike na ƙasashen ƙetare, kuma ta umarci babban binciken kuɗi na ƙasa da ya gano gaskiyar abin da ya faru. An dai bayyana ɗaukar matakin ne yayin taron kwamitin kasafta arzikin ƙasa na watan Maris ɗin bana, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Rikicin siyasar jihar Rivers ya ƙara ɗaukar wani sabon salo a yayin da 'yan majalisar dokokin jihar da ke goyon bayan gwamnan jihar Siminalayi Fubara suka zaɓi ɗan majalisa da ke wakiltar Bonny Victor Oko-Ojo a matsayin sabon kakakin su. Rahotanni sun ce an zaɓi Oko ne da ƙarfe 10 na safiya a yayin wani zaman majalisa da aka yi a ranar Laraba, bisa dogaro da dokoki na zaman majalisar. Da majalisar dai na daga cikin 'yan majalisa huɗu da ke mara wa gwamna Fubara baya kan rikicin siyasar da ake yi a faɗin jihar. To sai dai babu wata masaniyar yawan 'yan majalisun da suka zaɓe shi a matsayin sabon shugaban su.
A sakonsa na amincewa da zaɓen da aka yi masa, Oko ya gode wa 'yan majalisar bisa zaɓin da suka yi masa, tare da yin kira ga jama'a da su yi watsi da duk wasu dokoki da tsagin shugabancin Amuyala ya samar musu. Ɗaruruwan masu zanga-zanga da suka hada da 'yan jaridu da masu fafutuka da shugabannin ƙungiyoyin farar hula da safiyar sun mamaye shedikwatar rundunar da ke Abuja, domin dai nuna rashin amincewarsu da ci gaba da tsare wani ɗan jarida mai suna Daniel Ojoko. Fusatattun masu zanga-zangar ƙarshen jagorancin daraktan ƙungiyar nan mai rajin tabbatar da tsantseni Friday Oje sun buƙaci da a gaggauta sakin Ojoko, inda suka ce ci gaba da tsare shi daidai yake da kamar an yi shari'a ne da hukunci. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙi sako ɗan jaridar da ta tsare bayan kwanaki 7 duk da koke-koken da ake yi a faɗin ƙasar nan. An dai ɗauke shi zuwa cibiyar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa da ke Abuja a ranar Lahadin da ta gabata. To wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da editan jaridar First News Shegun Olatunji ya yi murabus daga kan matsayinsa, biyo bayan afuwar da mahukuntan gidan jaridar suka nema wajen shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. A wasikar dannar ƙirji da ta aike wa shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ta yi, gidan jaridar ta bayyana cewar ta gano labarin da ake yadawa a kansa na kanzon kurege ne wanda aka kaga daga wata majiya maras tushe. Ta kuma ce babban sakacin yin hakan ya faru ne daga wajenta. A saboda haka ne ma take neman afuwar shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. To sai dai kuma a martanin da editan jaridar ya yi kan matsayarsa, ya sake jaddada matsayarsa kan labarin da ya wallafa wanda ya ce na gaskiya ne, kuma gaskiyan za ta yi halinta idan lokaci ya yi. Sanarwar da ya fitar da yammacin jiya ya ce abu ne mai muhimmanci ya yi murabus daga kan matsayinsa saboda kare lafiyarsa da kuma ta iyalansa. Sannan kuma ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewar gaskiya za ta yi halinta nan ba da jimawa ba. To a nan kuwa, yammacin ranar Talata ne wata fashewar iskar gas ta afkuwa unguwar Ibeju Lekki da ke Legas. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Wani lamari dai ya zo ne mako guda bayan wani fashewar makamancin haka ya auku a yankin Ajegunle mai yawan jama'a, wanda ya sanadiyar ƙone mutane da dama. Rahotanni dai sun nuna cewa fashewar ta afku ne a wani shagon sayar da gas da ke Abule Fole, inda gobarar ta bazu zuwa shagunan da ke makwabtaka da su tare da jikkata mutane da dama da kuma lalata kayayyaki. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Lagos SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da faruwan wannan lamari. To kada da ya ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, likitocin asibitocin gwamnati na Kenya sun amince da komawa bakin aiki tare da janye yajin aikin da suka kwashe kusan watanni 2 ana yi a faɗin ƙasar ta Kenya. Davji Atellah, babban sakataren ƙungiyar, ya tabbatar a jiya cewa likitoci sun yanke shawarar amincewa da gwamnati domin dai magance matsalolin da ake haifar da yajin aikin, wanda ya shafi rashin isasshen albashi da yanayin aiki ga likitocin. Wannan dai ci gaban na zuwa ne bayan wata kotun ma'aikata a ƙasar ta Kenya a ranar Talata 7 ga watan Mayu ta baiwa likitoci da gwamnati wa'adin sa'o'i 48 da su rattaba hannu kan yarjejeniyar komawa bakin aiki, wanda kotu za ta yanke hukunci kan al'amarin. Ministar lafiya ta ƙasar Kenya Susan Waci ta ce likitoci sun tabbatar da cewa suna aikin su yadda ya kamata, duk da cewa har yanzu ba a kai ga cimma matsaya dangane da hakan ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, kwamitin sake fasalin hanyoyin karɓar haraji na fadar shugaban ƙasa ya ba da shawarar ƙara kuɗin harajin kayayyaki na VAT da ke karɓa a ƙasar nan. Kazalika shugaban kwamitin Taiwo Oyedele ya ba da shawarar sake yin gyara akan yadda ake kasafta haraji na VAT a tsakanin matakan gwamnatocin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne yayin wani zaman sake bibiya kan yadda ake aiwatar da aikin kwamiti. Ya kuma kawar da fargabar abin da ƙarin zai iya haifarwa, inda ya ce matakin ba zai shafi talakawa da masu ƙananan sana'o'i ba. Sannan kuma 'yan kasuwa ba za su ƙara kuɗin kayayyaki ba a sakamakon ƙarin da aka yi.
Gwamnatin tarayya dai ta ƙara kuɗin harajin VAT da ake ƙarawa da ake karɓa daga kaso 5% zuwa kaso 7.5% a cikin 100 a cikin watan Fabrairun shekarar 2020, sakamakon amincewa da dokar tafiyar da kuɗi ta shekarar 2020 da aka yi wa gyaran fuska. Nan kuwa, hukumar yi wa kamfanoni rijista ta ƙasa ta ƙaddamar da cibiyar yi wa masu sana'ar POS rijista da hukumar. Babban magatakardan hukumar, Hussaini Magaji, shine ya ƙaddamar da cibiyar a kwatar hukumar da ke Zone 5 Abuja. Ƙaddamar da cibiyar yin rajistar ya biyo bayan taron da aka yi tsakanin hukuma da cibiyoyin hada-hadar kuɗi da aka cimma matsayar yi wa masu POS ɗin rajista. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da wannan cibiya a jiya, Magaji ya bayyana cewar an samar da cibiyar ne domin gudanar da ayyuka da suka shafi yin rajistar masu sana'ar POS domin ganin an yi musu rajista a cikin sauƙi. To fagen na wasanni, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Thomas Tuchel, wata cin wata ƙwallo da aka soke bayan da aka ce an yi satar gida, inda ya bayyana matakin a matsayin wata babbar annoba. A yayin da Real Madrid ta casa kungiyarsa a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a daren jiya. Real Madrid dai ta sha gaban ƙungiyar Bayern Munich ne da kwallaye biyu da ta saka a ragarta, inda aka tashi wasa 2-1. Dan wasa Joshua ya harba wato ƙwallo wanda ta wuce ga Thomas Muller kafin ta wuce wajen mai tsaron gida Matthijs de Ligt a daidai minti na 12 da soma wannan wasa. To sai dai ba ba da cin ba bayan da aka duba na'urar taimakawa alkalin wasa. Real Madrid dai, wanda ta yi 2-2 a farkon karawar da suka yi, ta tashi da jimillar kwallaye guda.